Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Soyayya, mallakar Amman Kairat. Aslam ya daina cin nashi abincin, ya zura musu ido yana kallon su. Abin da ya lura da shi shine Papa mutum ne wanda ba shi da yawan magana, sannan kuma yana matuƙar son tilan 'yar tashi, domin kuwa zaka ga hakan a cikin idanun shi. Ganin da Papa ya Aslam ya yi shiru ya daina cin abincin shi da ya lula duniyar tunani, kuma gashi ya zuba mishi ido, sai Papa ya yi mishi magana da faɗin, "Tunanin me yake?" Aslam ya ce, "Babu komai, na tuna daddy na ne." "Oh," Papa ya ce, ya ɗibi abincin ya zura ma Aslam ɗin shi ma a baki. Haka ya ci gaba da feeding ɗinsu har suka ƙoshi kamar wasu ƙananan yara. Bayan sun gama, ma'aikatan gidan da suka kasance maza ne suka zo suka kwashe komai, suka gyara wajen. Papa ya nufi ɓangaren shi. Asra ta ɗauki trolley Aslam ta yi sama da shi, ta tura shi zuwa sama, ya haura ya bi bayanta daga cikin ɗakinta da akwai wani ɗan ƙaramin ɗaki mai ɗauke da ɗan ƙaramin gado da sif da fridge, sai dai babu toilet a ciki. Aslam ya ƙare ma ɗakin kallo, duk da a cikin nata ɗakin yake, a ran shi yana faɗin, "Lalle wannan ta raina ni da yawa, wannan ɗan ƙaramin gadon mai kama da gadon yara na kwanta a cikin sa sai na faɗo." Ta juyo ta kalle shi, ya mata murmushi da faɗin, "Nagode." Ya nufi kan ƙaramin gadon ya zauna, ita ma ta bi shi ta zauna a kusa da shi. Wayar shi ta yi ƙara, ya ciro ya ga Abar Ƙauna ce. Da sauri ya ɗaga kiran yana faɗin, "Abar Ƙauna, I miss you." "Me too, yarona. Da fatan kun sauka Misko lafiya?" "Lafiya lau, Abar Ƙauna. Ina fatan kina lafiya, na yi kewarki sosai." "Ni ma haka, yarona, ina yarinya ta?" Ya dubi Asra ya ce, "Yarinyar ki ba ta kusa." Asra na jin ya faɗa haka ta zuro ido gami da ƙwace wayar a hannun shi, ta ƙara a kunnenta ta ce, "Abar Ƙauna, gani." Suka gaisa sannan ta bashi wayar, ta yi tafiyar ta ɗakinta tana dariya. Bayan ya gama wayar ya fito ya bi ta ya ce mata toilet zai shiga. Ta nuna mishi toilet ɗinta, ya shiga yayi abin da zai yi, ya fito bai ce mata komai ba, ya nufi ɗakin shi. Daman wanka ne zai yi, ya sauya kaya ya fito, ya sauka zuwa falo, kan kujera ya zauna ya kunna data ya ci gaba da chat ɗin shi, har da baƙuwar namba da ya gani an mishi magana ya fi sau 100. Ya shiga cikin chat ɗin ya duba, sai a lokacin ya gane kowa ke magana, Iftihal ce. Ya maida mata da reply tana kan WhatsApp, suka ci gaba da magana har ta turo mishi hotunanta kamar wanda ya tambaye ta ya ce ta tura. Ba laifi, kyakkyawa ce, ya faɗa a ran shi, kuma cikin lokaci kaɗan ya gane manufarta, wato son shi take. Saƙon Abar Ƙauna ya gani, ya shiga cikin sauri ya shiga ya duba inda take tambaye shi halin da ake ciki, ko Asrar ta fara son shi. Ya ce, "I, da alamar hakan, Abar Ƙauna, amma ba wani jimawa zan yi ba insha Allahu, nan da kwana 2 zan taho." Sun ci gaba da tattaunawa, kana ya kashe datar ya sauya kayan shi ya kwanta kan kujera yana dafe kai. Ba jimawa baccin gajiya ya ɗauke shi. Jin da ta yi shiru bai sake shigowa ya sa ita ma ta fito. Kiristai ganin yana bacci kan shi hangare kamar wani yaron goye. Ta zo ta zauna a hankali a kusa da shi tana gyara mishi kan shi da ya ɓangare. Ta je za ta cire hannunta, ya yi karab da shi ya rungume duk a cikin bacci yana tura baki. Dariya ta kama ta ganin irin abin da yake. Papa zaune a ɗakin shi ya zauna CCTV yana kallon duk abin da suke. Bayan ya gama gani ya kashi yayi shiru yana nazarin su. Bayan ɗan wani lokaci ya fito zuwa falon, amma mamakin shi sai ganin Asraye ita ma ta kife kanta a cikin Aslam tana bacci. Yayi murmushi ya rungume hannayen shi a ƙirjin shi yana kallon su. Sai da ya kamar ya tada su kuma sai ya ƙyale su ya fito zuwa wajen shaƙatawa na cikin gidan. Cikin bacci Aslam ya ji wayar shi tana zu, alamar ana kiran shi. Ya buɗe ido yana shirin jirkitawa, amma sai ganin ta yi kanta kifi akan ruwan cikin shi. Ya zaro ido yana mamaki, bayan da ya iya sai dai ya zura mata ido yana kallo. Ya ɗora hannun shi a saman sumar kanta yana shafawa. Wayar shi kira ya ƙara shigowa, ya jawo ta ya duba, Mayesh ne abokin shi. Ya ɗaga suka gaisa, inda yake ce mishi, "Kai, shi kenan tafiya babu ban kwana, haka ake Romeo?" Aslam ya ce, "Sorry abokina, ni ma tafiyar ce ta zo randomly babu shiri." Sun jima suna waya kafin su yi sallama. Kashe wayar tashi ke da wuya Asra ta farka ganin inda take a kwance, ta yi firgigi ta tashi za ta tafi, yayi saurin jawo ta ta faɗo jikin shi, suna kallon juna. Ya ce da ita, "Lafiya zaki zo ki kwanta min a ciki?" Ta kama inda inda kafin ta lalubo ansar da za ta bashi yayi karaf da bakinta. Ta yi saurin rufe ido tana jin shi yana shan left ɗinta. Tana kiciniyar kwacewa ya riƙe ta, duk da bata bashi haɗin kai wajen buɗe mishi bakin nata. Ta ruga da gudu saman bene, bata.
Ta zame ko ina ba sai kan gadonta tana mai da numfashi. Zuwa dare haka suka fito har da Fafa suka ci abinci. Bayan sun gama, Aslam ya fito zuwa harabar gidan yana zazzagayawa har ya isa wajen da aka tanada don hutawa. Ya zauna kan kujera yana kallon ruwan da gefen wajen, ga tsuntsaye nan da ɗawisu iri-iri daban-daban suna yawo. Bai koma cikin gidan ba sai wajen ƙarfe 10 ya tashi ya nufi cikin, kai tsaye ya haura zuwa sama, ya hango ta kwance a cikin fararen kaya na bacci, kwance bisa gado tana latsa waya. Ya shiga ɗakin da kayan shi suke ya fito ya shigo toilet. Bayan ya fito ya koma ɗakin shi ya shirya ya fito zuwa inda take ba tare da ya ce da ita komi ba. Ya raɓe gefenta ya kwanta. Tashi ta yi da sauri tana faɗin, "Hai, lafiya?" Ido ya rufe ya ce, "Ban saba kwana bisa wancan gadon ba, ki koma can ke." Daga haka ya gyara kwanciyan shi. Ita ma ta juya mishi baya tana ƙunƙuni, tana ƙunƙunin har barci ya ɗauke ta. A nashi ɓangaren ba bacci yake ba, ko da ya ji ta shiru ya tashi zaune ya matsa inda take yana kallon ta tare da ɗora hannun shi kan lips ɗinta yana wasa da shi. Ita ko sai motsi take, ta ji ana mata tafiya a lips ɗinta. Ganin alamar kamar za ta tashi ya daina abin da yake mata. Yayi tagumi yana zuba mata ido da addu'ar Allah ya mallaka mishi ita. Da asuba bayan sun yi sallah ya koma ɗakin shi, kan ɗan ƙaramin gadon shi ya kwanta domin bacci bai ishe shi ba. Ita ma bacci ta koma, ba su suka tashi ba sai wajen ƙarfe 9 na safe. Da sauri ya fito domin shiga toilet, ya watsa ruwa, ya yi brush, ya banko ƙofar toilet ɗin. Ta kwala ƙara tana rufe ido, ta saka hannu tana kare jikinta. Yayo baya da sauri dan shi totally bai san da tana cikin toilet ɗin ba. Lokacin da ya fito ko gadonta bai duba ba, ya dafe kan shi ya hurar da iska bakin shi yana faɗin, "Oh." Sumi sumi ta fito ido a rufe don kar ma su haɗa ido. Ta nufi gaban madubi, shi ma bai bi ta kanta ya faɗa toilet ya sakar ma kanshi shawa. Ya rufe ido yana tuna yanda ya ga surar jikinta. Ya buɗe ido da sauri kamar yanzu yake kallon abin ya ce, "Sorry Asra, ba da sani na hakan ta faru ba, ban kyauta ba, kuskure ne." Sannan ya ci gaba da wankan shi. Bayan ya gama ya fito ɗaure da tawul a ƙugun shi, gashin kanshi yana ɗigar da ruwa. A lokacin ta shirya a cikin doguwar riga red color, ta yane kanta da mayafinta, ta yi kyau sosai kamar Balarabiya. Ganin shi a haka ya sa ta yi saurin juya mishi baya, jikinta na mata rawa. Shi ma da gudu ya faɗa ɗakin shi, kan gado yana bugun kan shi da faɗin, "Kai Aslam, me ke faruwa da kai ne?" Ya shirya a cikin riga da wando blue ɗin riga da wando milk ya fito kai a cunkushe babu gyara, bata a cikin ɗakin, don haka ya sauka zuwa ƙasa falo. Tana zaune tana latsa waya. Ko da ta ji takun tafiyar shi da ƙanshin turaren shi, ta ɗaga kai ta kalle shi. Ta so ta sauke kanta ƙasa saboda kunyar abin da ya faru ɗazun, amma me yanda ta ga sumar kanshi a hargitse bata san ta kama yi mishi dariya. Shi kuma ya ja ya tsaya daga inda shike, ya kasa ƙarasawa inda take, ya zuba hannayen shi a cikin aljihun wandonsa yana kallon yadda take dariya kamar kar ta daina, domin kuwa tana mata kyau sosai. Tashi ta yi ta zo har wajen shi, ta ja hannun shi ba tare da ta ce da shi uffan ba zuwa saman bene har wajen miranta ta kai shi, ta ja mishi kujera ya zauna, sannan ta jona kayan electric ɗinta ta soma gyara mishi kanshi. Shi kuma ya zuba mata ido ta miro yana kallon ta a ciki. Ta yi mishi gyara na musamman da style mai kyau, shi kanshi ya yaba da gyaran da ta yi mishi, har hannun shi yasa yana taɓawa yana kallon kanshi a madubi. Ya tashi ya rungume ta yana faɗin, "Nagode." Sun fito sun tarar har an ajiye musu breakfast. Suna zaune sai ga Fafa ya fito. Suka tashi tsaye a cikin girmamawa suka gaishe shi, yayin da shi kuma ya rungume su su duka biyun yana faɗin fatan sun tashi lafiya. Suka zauna suka soma yin breakfast ɗinsu. Nan Aslam ke sanar da Fafa cewa gobe zai koma California. Dama Asra ya rako gida. Fafa ya ce, "Allah shi kai mu goben, kuma na gode sosai da kulawar da ka ba 'yata." Aslam ya ce, "Ba komai, ai yi wa kai ne." Ban san me yasa na ji duk ban ji daɗin furucin Aslam ba da ya ce gobe zai tafi, duk sai na ji na damu matuƙa. Jiki a sanye na tashi daga wajen na koma kan doguwar kujera na zauna. Sai da suka ida cin abincinsu, Papa ya yi mana sallama ya fita. Bayan fitar shi mu ma muka shirya muka fita, direba ya zamu muka zaga gari. Mun je wurare da dama, mun yi hotuna bila adadin. Ba mu muka dawo gida ba sai yamma a gajiye. Yau da dare ina jiran na ga Aslam ya zo ya ce wajena zai kwana. Na ji shiru shiru, duk sai na ji ni a takure. Ƙarshe na tashi na nufi ɗakin nashi na tura. Ga mamaki na yana zaune ya yi tagumi. Na je kusa da shi na zauna ina faɗin, "Kaga hotunan da muka yi?" Ina nuna mishi, "Sun yi kyau ko?" Maimakon ya kalli hotunan da nake nuna mishi sai ya bige da kallo na, har na ji hakan a jikina, ni ma na ɗago na zuba mishi ido. Na ɗan wani lokaci kafin na janye idona daga barin kallonsa na koma kallon wayata. Sai ji ne ya ce min, "Gobe zan tafi kamar yadda kika ji ɗazun na faɗa ma Papa, sannan zan bi jirgin ƙarfe 7 na safe insha Allahu. Da haka mu yi sallama tun yanzu ko?"
Ido na cike da ƙwalla na ce, yanzu nan gobe zaka tafi kuma jirgin safiya zaka bi, ba zaka bari sai jibi ba? Asra, insha Allahu gobe zan tafi, ba zan sake kwana ba saboda na baro rayuwata, bana da nutsuwa a nan. Sannan ina fatan biyo ki da na yi ba tare da neman izinin ki ba, ban ɓata miki rai ba. Idan ma ranki ya ɓaci, to dan Allah ki haƙuri, kin ji, ki yafe min, so ne ya jawo hakan. Ban taɓa soyayya ba sai a kanki, yasa nake rasa kaina a kowane lokaci. Ina jin kaina kamar wani zautacce. Wai Asra, me yasa baki so na? Me yasa ba za ki ajiye ra'ayinki ki karɓi soyayya ta, ki min adalci? Ki sani ina jin azabar so fiye da yadda kike ji a yanzu. Dan Allah ki so ni, zan baki dukkanin farin ciki da baki taɓa tunanin shi ba a rayuwarki. Ya ja hannunta ya ɗora akan saitin zuciyar shi ya ce, saurara ki ji yadda zuciyata ke bugawa, dan Allah ki taimaka min ko na samu sassauci. Wannan ranar ita ce ranar ta farko kuma ta ƙarshe akan roƙon da nake miki akan soyayyata. Ki sani da zarar na bar ƙasar nan ba tare da wata gamsasshiyar ansa ba, to fa idan na tafi ba zan taɓa dawowa ba. Zan bar ki na har abada, domin kuwa ban san abin da zan miki ki so ni ba. Na yi iya bakin ƙoƙari na. Ya ji kuka ya ci ƙarfin shi, ya fashe da kuka yana bugun ƙirjin shi yana faɗin, ki so ni, ki so ni, dan Allah ko sau ɗaya ne ki ce kina so na. Na riƙe hannun shi wanda yake bugun kanshi da shi ina kuka ina faɗin, ka bari dan Allah. Amma ina, ya fisge hannun shi yana ci gaba da dukan kanshi. Na rasa yanda zan yi da shi. Ƙarshe na jawo shi da ƙarfi ba tare da na sani ba. Na haɗa baki na da nashi ina ci gaba da tsotsa har sai da na ji yayi shiru ya samu nutsuwa, sannan muka rungume juna muna hawaye. Ya matse ni gam kamar zai mayar da ni a jikinsa. Mun jima a haka har na gaji, na so ya sakar min jikina, amma na ji shiru. Sai zuwa can na ji jikin shi ya ƙara yi min nauyi a jikina kuma ya sassauta rungumar da ya yi min. Na zame jikina daga nashi, sai ya yi baya zai faɗi ƙasa, ashe bacci ne ya ɗauke shi. Na mai da shi kwance a gadon, na ja zani na rufe shi ina faɗin, Aslam ba dama rigima dai sai ka ce ƙaramin yaro. Na dawo ɗakina na kwanta kan gado ina mai da numfashi. Zuciyata na buga min nima da ƙarfin gaske. A zahiri ina son Aslam, amma idan na ce ba na son shi na yi ƙarya, domin kuwa shi ɗin abin so ne ga kowa, baya da wata makusa ko kaɗan. Masoyi ne na haƙiƙa, ga kyau, ga kyan hali, ga tarin dukiya, babu ta inda Allah ya rage shi. Gashi yana masifar sona, tabbas idan na same shi na huta a rayuwata. Amma duk lokacin da na yi ƙoƙarin sa shi a raina, Ashfa nake gani a zuciyata da idanuna. Ina ganin kamar yin hakan cin amana ne gare shi, amma babu komai, zan yi ƙoƙarin na saka shi a cikin zuciyata kafin nan zuwa safiya. Na cusa soyayyar Aslam a raina, da safe na faɗa masa ina son shi kuma zan yi rayuwa a tare da shi. Da wannan tunanin na kwanta bacci. Jin haske ya yi min yawa a idanuna ya sa ni buɗe ido a hankali ina rufe su har na buɗe su tar. Na yi firgigit na tashi na duba wayata ƙarfe 8:30 na safe. Na ce na shiga uku, wannan wani irin nan nauyin bacci ne na yi haka, ko sallar asuba ban yi ba. Na nufi ɗakin Aslam, babu shi, babu labarinsa, balle jakar kayansa. Hakan na nuna cewa Aslam ya tafi ba tare da mun sake ganin juna mun yi sallama ba. Na faɗa toilet na yi alwala na fito, babu batun wanka, na yi sallah na fito falo a gigice. Papa na zaune a cikin shirin fita. Na gaishe shi na ce, Papa, Aslam fa? Papa ya ce yanzun nan na dawo daga kai shi airport. Na ce, Papa, zan je na same shi, ba mu yi sallama da juna ba. Papa ya ce ban baro airport ba sai da jirgin su ya tashi. Na ɗago ido da ƙarfi ina kallon Papa, ido na cike da hawaye. Na ce shikenan na rasa shi. Ashe a fili na yi maganar. Papa ya ce wane ne kika rasa? Do you love him? Papa ya tambaye ni, amma na kasa bashi amsa. Tun da jirgin su ya ɗaga yake kallon tagar jirgin, ya lula duniyar tunani har bai san abin da yake tunani a ran shi ba, domin komai ya tsaya mishi, ya rasa madogara tudun dafawa. Idan haka soyayya take, sai ya ce soyayya bata yi mishi adalci dan ta zo mishi a hagunce. Asra bata yi mishi adalci, amma babu komai, wata kaddarar kenan. Kuma insha Allahu Asra, daga yau na cire ki a rayuwata, zan manta ki a cikin lissafin rayuwata. Hawaye suka zubo mishi, ya saka hannu ya share hawayen shi tare da faɗin, ku ne hawaye na ƙarshe da zan zubda akan soyayya. Cikin ƙanƙanin lokacin jirgin ya sauka a California, ya tarar da abar ƙauna a tsaye bakin mota tana zuba ido ta ga ta inda zai bullo. Sai gashi ya sauko daga cikin jirgin, yana ganin ta ya je dukkan wani baƙin ciki da ƙuncin da damuwa sun gushe a ran shi, sai zallar farin ciki. Da gudu ya yo wajenta ya rungume ta, ita ma ta rungume shi tana sambatar goshin shi. Duk aka taru ana kallon su. Abin burgewa da sha'awa. I miss you abar ƙauna. Ni ma haka yaro na, na yi kewarka. Suka shiga mota ta ja su har gida. Suna shiga falo ya ga dining cike da kayan abinci kala-kala, duk na tarban shi ne. Ya sake rungume ta yana faɗin, na yi kewar abincin abar ƙauna. Ta ja mishi kujera ya zauna, ta zuzzuba Duk abin da ta san yana da buƙata ta fara bashi a baki, yana ci yana mata shagwaɓa. Ita kam sai daɗi take ji, tana ƙara ririta shi. Bayan ta gama ciyar da shi abincin, ya yi mata godiya da faɗin, "Abar ƙauna, na gode miki sosai." "Babu komai yaro na, je ka watsa ruwa ka zo ka huta, don kuwa ka gaji da yawa." "Okay abar ƙauna," ya faɗa yana haurawa kan bene zuwa ɗakin shi. Ko da yayi wanka ya fito, ya shirya cikin ƙananan kaya marasa nauyi na shan iska, ya fito zuwa falo. Abar ƙauna tana zaune ta kunna TV tana kallo akan kujera, ya zo kusa da ita ya zauna tare da kwanciya kan kujerar, ya ɗora kanshi akan cinyarta, ya yi crossing hannayen shi a ƙirji, ya rufe ido kamar bacci. Nan kuwa ba baccin yake ba, duniyar tunani ya shiga. Duk da yayi blocking ɗin number Asra tun kafin ya taho, amma haka bai sa ya samu salama a zuciyar shi ba. Tabbas ya san sai ya sha wahalar gaske kafin raunin da ke a cikin zuciyarsa ya warke. Asra ta saka mishi dafi wanda ya fi dafin maciji ƙuna, gami da azababben ciwo a rai wanda magance shi sai dai ƙarfin addu'a kawai. Ammi jin tilan ɗanta shiru ya sa ta maido hankalinta akan shi, duk da idon shi a rufe yake, tabbas ta san ba bacci yake, domin kuwa an ce labarin zuciya a tambayi fuska, saboda ta ga tarin damuwa shimfiɗe a fuskar yaron nata, wanda hakan ya sa ta ji ranta ya sosu ita ma. Ta ɗora hannayenta akan sumar kanshi da ke yamutse, ta ƙara yamutsa ta, ta saki murmushi mai sauti wanda kana jin sautin saukar shi, ta ce, "Yaro na, sai yaushe ne zaka koyi gyara wannan gashin naka da kanka? Ko dai aske maka shi zan yi na huta?" Yana jin ta ya gyara kwanciyar shi ya ce, "Ammi." Sai da ta ji gabanta ya faɗi. A duk lokacin da Aslam ya kira ta da Ammi, ta san cewa abin da zai faɗa mata ba ƙaramin abu ba ne. Ta ce, "Na'am yaro na, me ke faruwa ne?" Ba tare da ya buɗe idon shi ba ya ce mata, "Ammi, ban yi nasara ba a karo na biyu, na sake faɗuwa. Asrar dai har yanzu ta ƙi ansa ta a matsayin gwarzon masoyinta." Ya ta ajiyar zuciya ya ci gaba da faɗin, "Dukkanin iya bakin ƙoƙari na na yi, duk wata shawara da kika bani a matsayin ki na mace kuma uwa a gare ni na yi, amma haƙa ta bata cimma ruwa ba, Ammi. Amma na san wannan ita ce jarrabawar farko da na taɓa fuskanta a rayuwata. Ki taya ni da addu'a, Ammi, Allah ya bani ikon cinye ta." Ya faɗi hakan hawaye na bin fuskar shi. Ammi ta ja numfashi tare da share mishi hawaye shi ta ce, "Yaro na, ka daina damuwa akan wannan har kana zub da hawayenka a banza. Tabbas ina jin yanayin da kake ji, amma zubar hawayenka su ne abin da ya fi yi min ciwo a raina. Ina son ka yi min alƙawari daga yau ba za ka sake zub da hawayen akan soyayya ba, domin yin haka ragwanci ne. Kuma ni a gare ni yaro na jarumi ne, jarumin da babu kamar sa a wannan duniya. Na san so yana da zafi, so akwai ciwo a rayuwa, musamman ka so abin da kake muradi baka samu ba, amma sai mutum ya ɗauki haƙuri da dangana. Ina faɗa maka, duk abin da ka neme shi baka same shi ba, to hakan yana nuna mai yiwuwa ba alkhairi ba ne. Wani kuma Allah na jinkirta ma bawansa abin sai daga baya ya bashi shi. Dan Asrar ta ƙi ka a matsayin masoyi, sai me? Ga mata nan bila adadin a duniya, babu irin macen da ba za ka samu ba kuma ka aura ko a ina take a duniyar nan. Why ka zo kana damuwa, yaro na? Please, bana son haka. Idan ba so kake yi ka sa ni a cikin damuwa ba, ni ma ka sani ni kai ne masoyina, abin ƙaunata. Ban da kowa sai kai, kuma kai ne sanyin idaniyata. Bana fatan na rasa ka a rayuwata." Sai dai ya ji ruwan hawayensa na ɗigowa a fuskar shi. Ai babu shiri ya tashi zaune yana faɗin, "Haba abar ƙauna, menene kuma na zub da hawayen? In dai Asra ce akan son da nake mata, tuni na cire ta a lissafin rayuwata. Kawai dai na faɗa miki halin da nake a ciki ne da kuma yadda muka yi da ita, amma na rabu da ita, ko tunaninta ba zan ƙara yi ba, abar ƙaunata. Zuciyata ta kice." Ya faɗi hakan da sigar rarrashi kuma dan ya saka ta dariya. Sai kuwa ta dara tana mai jan kunnen shi har sai da ya ƙara yana faɗin, "Ash," ta rungume shi. Bayan kwana 2 Aslam ya koma kan harkokin rayuwar shi kamar yadda ya saba, ya kai abar ƙauna wajen aiki, kuma idan lokacin tashin ta yayi ya je ya ɗauko ta. Haka rayuwar shi ta ci gaba da kasancewa. Ta ɓangaren Ammi kuma tana ci gaba da taya shi da addu'a akan Allah ya cika mishi burin shi, don kuwa tana son a ce yaron nata ya mallaki Asrar. Duka wani abin da yaron nata ke so, to tana taya shi ƙaunar abin har ma ta fi shi son abin, in dai bai saba ma shari'a ba. A Misko kuwa, tun ranar da Aslam ya bar ta bata sake samun nutsuwa da sukuni a ranta ba. Kullum da waya a hannunta tana kiran shi bata samu. Chat ma ko ta mishi magana shiru, babu alamar ko ya kunna datarsa. Zuwa yanzu ta tura mishi saƙon text message ya fi guda 1000. Duk inda saƙon message ya shigo wayarsa da sauri take dubawa a tunaninta ko shi ne ya maido mata da reply. Duk ta susuce lokaci guda, gashi Papa baya nan tun washe garin ranar da Aslam ya tafi, shi ma ya tafi Dubai, sai ni kaɗai a gida kamar mayya. Na rasa me na damu da Aslam, ko dai na fara ƙaunarsa ne har cikin zuciyata.
Ban gane hakan ba sai da ya bar ni. Har mamakin kaina nake da wannan yanayin da na shiga. Har mantar da ni yake da tunanin Ashfa. Abinda kawai ke damuna yanzu a rayuwa bai wuce na samu Aslam a waya ba, na ji muryar shi ko kuma maganar shi, amma hakan ya gagara. Kamar kullum na kunna data ta ina bibiyar chat ɗina da shi. Wani na sha dariya, wani na yi murmushi. Aslam kenan, sarkin barkwanci, ga magana kamar aku. Ina cikin bibiyar chat ɗin na fito na koma kan status ɗinmu ina dubawa har na kai ga status ɗin Iftihal. Ina shiga na yi mummunan gani wanda ya sa ni tashi tsaye ba tare da na shirya ba. Na saki wayata ta faɗi ƙasa. Iftihal ta ɗora status ɗin Aslam a wayarta har da su saka alamar heart. Na duka na ɗauki wayar da sauri na shiga tana online, na mata magana da faɗin wannan kamar Aslam. Sai ta maida min da alamar dariya, eh shi ne, ke da friends ɗinki zaki ce kamar shi, kina nufin baki gane shi ba? Na ɗe ya wuƙu na ce na gane shi mana, tambaya dai na yi, kin same shi a WhatsApp ɗin? To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna 'Yar Soyayya.
Ya